ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, hudubar mu ta yau tana bayani akan ka aikata alkhairi ga wanda ya aikata ma sharri, ka tunkuɗe sharri da yin alkhairi. Babu shakka wannan aya ce ta Alƙur'ani mai girma. Allah maɗaukin sarki yana ce da mu: wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hazzin azim. Wannan aya ita kadai ita ce hudubar mu ta yau. Kuma Allah yana bayanin ba zai taɓa yiwa ba su zama daidai ba, aikin alkhairi da aikin sharri. Duk wanda ya alkhairi za ka samu cewa yana farin ciki a cikin zuciyarsa. Duk wanda ya aikata sharri za ka samu ko ba a ce mishi komai ba, zuciyar shi tana annabin shi, tana masa, wato yana zargin kanshi da kanshi saboda ya aikata abin da bai kamata ya aikata ba. Ba sa taɓa haɗuwa da alkhairi da sharri, kaman wuta ne da ruwa, ba sa haɗuwa wuri guda, ɗaya zai kashe ɗaya. Shi Allah ya ce idfa billati hi ahsan, maza ka tunkuɗe sharri da abin da yake mafi alkhairi. Mutum ya zage ka, ya ci mutuncinka, ya walakantar da kai, yi murmushi, ce ba komai. Ya faɗi miyagun ayyukanka, ce kaɗan ka sani daga ciki. Wanda ya halicce ni ya fi sanin abubuwan da nake yi wanda miyagu ne. Babu alkhairi da ya wuce kawa mutum irin wannan. Wata ran wani malami ya zo wucewa, sai ya ji waɗansu suna zagin shi. Sai ya juya ya ce da su, kaɗan daga aiki na kuka sani, ku taban kaɗowa, Allah maɗaukin sarki ya fi ku sanin abin da nake aikatawa. Ina roƙon Allah ya yafe min ya yafe muku. Kuna da wata buƙata in biya muku? Sai ya ciro kuɗi ya ba su, ya ce ku je ku rarraba. Sai gashi sun koma majalisin kuma sun koma shi suke yabo. Saboda haka kai nan ka gashe da mai zaginka da mai yabanka duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wanda yake yabanka yana yabanka ne don saboda ka daɗaɗa masa. Daga ran da ka munana mashi zai koma zaginka. Wanda ke zaginka yana zaginka ne don ka munana mishi. Daga ran da ka daɗaɗa mishi zai juya ya koma. To kenan ashe ka yi abu don Allah shine mafi alkhairi. Saboda ka idfa billati hiya ahsan fa iza allazi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyun hamid. Wanda yake abokin gabanka ne zai zama kaman wani baɗaɗayinka, yana ƙaunar ka fiye da yadda kake zato, saboda ka kyautata. Tahadu tahabu, haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ku yi kyauta za ku samu soyayya. Ka duba kyautar nan, ba sai fa ka ɗauki abu aljihunka ka bayar ba. Wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Hatta murmushi da zaka yi kawai ka haɗa ɗan uwanka ka ce salamu alaikum, kana masa murmushi, sai ya samu wani abu a cikin zuciyar shi na jin daɗi da karsashi. Maimakon ka gan shi ka ɗaura fuska, ka haɗa gidan sama da ta ƙasa, kai ka ce dukkan arzikin duniya naka ne. Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana irin wannan. Wa ma yulqaha, amma wannan al'amarin ba wanda zai samu illa allazina sabaru. Mutum ya zage ka, kai haƙuri har ma ka masa alkhairi, tab, ka zama mala'ika kenan a wannan lokacin. Ai idan ya zagi ubanka misali mutum ɗaya, kai sai ka zagi ubansa da kakansa da uwarsa da kakan kakansa, sai ka ninninka abin da ya maka. Shine Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba mai samun wannan sai masu haƙuri da juriya Ba mai samun wannan ladan sai waɗanda suke da rabauta, waɗanda suka rabauta. ‘Yan uwa masu albarka, wannan ita ce huɗubarmu ta yau. Kasancewan babban malaminmu ya zo ya ci min lokaci sosai, ina yake ne? Ya cinye lokaci sosai. Kuma mun yi alkawarin cewa ba za mu mutane ba za su dinga wuce, ba za mu dinga wuce wannan lokacin ba. So a nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Musamman akwai masu ɗaurin aure sun zo daga nesa, muna so mu ai sauri a gama don masu koma su koma. Kun san taɓarɓarewan ƙasa, ƙasar ta lalace, daga nan zuwa ko ina yanzu a iya tare ka a kashe ka ko a sace ka. Saboda haka dole ne mu sauri a gaggawa a gama, kowa ya tafi abin shi. Kuma manya idan za su zo irin wannan su dinga sanarwa, saboda in ban sanar ba ba za mu san za su zo ba. So da haka ba za a ware musu wuri ba. Manzon Allah yana cewa anzilun nasu manazilahum, ku sanya mutane a matsayinsu. So in ba sanar da mu ba, mu san cewa kuna da matsayin ba, ba mu san za ku zo ba. Saboda haka za ku zo ku ce to kun zo Sultan Bello an hana ku shiga, kuma wurin ya cika. Saboda haka a yi haƙuri a dinga sanarwa insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.